Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuna baya kashi na biyu. Na miƙe ina ta kumburi, na ce ni wallahi ban da ni. Babu wanda zai zagi babana akan idona ne shiru in ƙyale shi, ko da ko wazirin ne. Balle wata tsiyawai Bello. Don kuwa babana na tabbata bai taɓa zuwa roƙo wajensu ba. Gwaggo ta ce gaskiya ki a tuni, ni ma ina bayan ki. Ku kare mutuncin talaucinku a ko'ina. Mulki da abin duniya duka Allah ke badawa, kuma babu wanda ya masa rawa ya bashi. Je ki ɗauraye jikinki, duk kin cika mu da ɗoyi. Akwai wata kalwa zan ɗora Rabi'u ya kai wa Malam Ladan ɗin. Kwana biyu ina juya tambayar Bello a raina, na kasa manta ta. Nayi nayi in mance na kasa. Ba wai ciwon abin da ya min ba ne ke damuna, don kuwa ni ma na rama, kuma na tabbata ya ji ciwo duk da bagarawar da ya. A zahiri ni ƙaramar yarinya ce, shekaruna ba su fi 13 ba. Ko ƙirgen dangi irin na Atika ban soma ba, don haka ba zan ce son Bello nake ba, amma ya dame ni. Kyawun surar shi da cikar kamalar shi abin so ne ga kowa, ba ga surar shi kaɗai ba, yanayin shi ma abin so ne. Tsari da zubin halittarsa abin burgewa ne, balle ga mu ƙauyawa. Ban taɓa ganin shi ba ban da ranar, sai dai na sha jin labarinsa da irin karamcin shi. Da na gan shi sai na ga ashe ya wuce yadda nake tsammanin shi, wato dai ganin shi ya fi jinsa. Na kuma fahimci ashe macijin sarika noƙe ne. Ba shi da mutunci ga wanda bai san shi ba, ga wanda ya san shi kuma mai masifar mutunci ne. Kenan idan har da gaske ina son sanin haƙiƙanin wane ne shi, kamar yadda zuciyata ta nace da son sani, dole ne in binciko tambayar da shi ɗin ya yi min, waye Bello Waziri Ƙaraye? To a ina zan bincika? Oho! Motsin dawowar Awwal na ji a zaure. Na ba shi lokaci na tabbatar ya gama duk abin da ya saba, sannan na je rumbu na fiddo masa abincin ranarsa. Gudun kurna ne muka yi da miyar taushe, na yi sallama ya amsa. Yana zaune akan ƙwaya ɗaya tabarmar karauninsa da ke ɗakin. A hannun shi littafin boko ne yana ta rubuce-rubuce. Na je na ajiye akushin na zauna a gefensa. Sannu da aiki yaya, rubutu kake ta yi? Kai dai kullum baka gajiya da rubutun nan. Ya aje biran yayi murmushi. To ai kullum sai an ba mu assignment ne, shine nake ta ƙoƙarin in yi. Wallahi na so a ce baba ya bar ku kun yi karatun boko. Babu abin da ya fi ilimin zamani daɗi a tuni. Za ki rubuta, za a rubuta miki bayani ki fahimta kamar da baki ake gaya miki. Awal zuba yake ta yi yayin da ya fahimci ido nake bin sa da shi kurum, amma zuciyata ba ta tare da shi. Tana ga wani ɗan matsakaicin hoto cikin firem wanda aka aje a can gefe. Bello ne rungume da yayan Sani, suna sanye da kayan ƙwallo na Manchester United, ƙungiyar ƙwallon ƙafan da Sani ke mai tarso. Kullum ya dawo kasuwa, kallon ƙwallo yake tafiya can bayan gari. Sai da ya san yadda ya yi takura agogo ta bashi kuɗi, ya ƙuƙula da taimakon abokai ya siyi irin kayansu. Hankali na ya daga kalmar da na ji Awal ya ambata yanzun nan, wato assignment. Tabbas na so na ji ta a bakin Bello ranar da ya zage ni. Ban san ma'anarta ba, illa zuciyata ta fassara ta yadda ta ga dama. Na ce yaya menene assignment? Assignment aikin gida kenan. Kamar wani aiki da za a baki a ce ki je gida ki nutsi ki yi, a karɓi sakamakon washe gari. Kin gane? Na mai da idona ga hoton. A hankali na ce dama Sani ya san Bellon gidan Waziri? Waye bai san shi ba? Ai yaron yana da mutunci sosai, ga san mutane, ga faran-faran, ga ilimi. Bello ai zakka ne a ƙauyenmu na Ƙaraye ga baki ɗaya. Na yi zugum, a raina na ce ikon Allah. Mutumin da ke zage talaka ya ci mutuncin iyayensa, shi ne kowa ke so? Inda ranka ka sha kallo. Wannan kaɗai ya isar mana amsar tambayar wane ne Bello Waziri, don amsar da kowa zai ban kenan. Sati biyu suka shuɗe ban ji ɗuriyar ɗan gidan Waziri ba. Zuciyata cike take da begen son sake ganin wannan ƙasaitacciyar fuskar rashin mutuncin tasa. Ina tsoron idan har ba asiri mutumin nan ya mun ba, tunanin shi ya hana ni zaman lafiya. Du na sauya, na rage walwala, na zama kamar ba ni ba. Babu kuzari, babu karsashi a duk abin da nake aikatawa. Hatta Jafaru na ya san uwar ɗakinsa na cikin damuwa. Damuwa da wanda bai san tana yi ba. Kulawar da nake mishi ta yi rauni. Ga Atika ma, kullum hirar ta Bellon gidan Waziri. Bello, Bello. Kusan kullum sai ta bi ta hanyar gidan Waziri da mai martaba sarkin Ƙaraye, wai ko za ta sake ganinsa. Ita ai burge ta yake. Ta tambayi Sani, ya ce mata shi ma kwana biyu bai gan shi a filin bal ba, da kyar idan bai koma Jos inda yake karatu ba. Mun waye gari gwaggonmu ba ta jin daɗi. Dan safe take kwara amai, zuwa yamma kuma sai ga gudawa.
Hankalinmu ya tashi ainin, barin ma ni da ban haɗa muhimmancin al'amarin gwaggona da kowa a cikin gidan ba. Awal ya je kemis ya siyo mata ja da yalo ta haɗiya, amma babu sauƙi sai wurin Allah. Abu sai gaba yake. Baba da amarya sai jike-jiken sawayoyi suke mata tana ta kwankwaɗewa. Na ji ana faɗin wai kwalara ce, amai da gudawa. Idan ba a saurin ɗauke mara lafiyar daga gidan ba, duk sauran 'yan gidan sai su kama. Awal ya shawarci baba a kai gwaggo asibitin Murtala da ke can cikin garin Kano. A zamanin ƙauyen Ƙaraye babu asibiti sai ɗakin shan magani. Baba ya shiru kamar yayi kuka. Faɗi yake asibiti da ake kashe kuɗi masu yawa Awwal wa zai ba mu? Ina za a nemo? Awwal ya ce baba asibitin ai akwai na kuɗi kuma akwai na gwamnati. Shi wannan na gwamnati ne, ba a kashe kuɗi. Kyauta ake ganin likita sai dai siyan magani kawai. Da haka baba ya amince, ya ƙulla 'yan canjin shi ya ba Awwal, ya haɗa da nashi da kuma cinikin omo da kayan ƙullin gwaggo da aka yi yau, duka dai aka harhaɗa. An shirya Awwal da amarya ne za su tafi da gwaggo don a samu sauƙin wahalar kuɗin mota. Ina ta zauna ta kula da gida da yara, mu kuma mu sai da kayan gwaggo don a samu ƙarin kuɗi. Ba mu san kowa a birni ba, don haka abincin ma da za su ci sai sun siya. Don ranar da suka tafi suka aiko mana an baiwa gwaggo gado. Banda kuka babu abin da nake da yi wa gwaggo na addu'ar neman sauƙi. Atika ce mai ƙarfin zuciyar sai da oma. Inna ko sabgarta take babu abin da ya dame ta. Tana ‘yan waƙe-waƙenta irin na wadda gida ya yi wa daɗi. Da daddare wurin ƙarfe 8 garin Ƙaraye ya yi holoko, sama ta yi fari fad da kwantaccen hadari. Sai iska da tsawa gami da cida ke ta kaɗa kunnuwan 'yan adam ganga. Wannan bai hana ni silalewa in fice zuwa gidan kakana liman ba. Dan amso addu'o'in da ya ce min in zo in amsa bayan sallar isha in yi wa gogona. Saboda daren Juma'a ne, ana yin dace da samun karɓuwa addu'o'i. Tafa nake faran-faran iska na kaɗa ni duk inda ta ga dama. Dama ga ni jiki kamar sillan kara. Siririya ce ni sirit kamar haihuwar bakwai ne. Ko da yake, gogo ta ce a bakwai na aka haife ni. Fuskata ma siririya ce, doguwa, mai ɗauke da siririn dogon karan hanci, sai wadatattun manyan idanuwa masu yanayi kamar ina jin bacci. Zubinsu kamar ƙwan kaza Hausa, a taƙaice dai komai na siriri ne mara kauri irin na innata. Jin taku ne a bayana, ga layin ba kowa sai hasken farin wata, wanda ya bani damar iya ganin inuwar dogon mutumin da ke bi na kamar mai gadi na. Na ƙara sauri akan wanda nake da. Iska ta yaye ɗan yalolan gyalen da nake rufe da shi. Ban tsaya ba, sai na ƙara da sauri-sauri gudu-gudu. Shi ma ɗan kwalin nawa ya yaye, don haka ban tsaya ba, don ganin nake idan na tsaya bin shi nima iska za ta iya ɗauke ni. Baƙin tufkeken gashi na ya shiga fidda sheƙi da ƙyallin cikin hasken farin watan ke haskawa. Sai na ɗora dukkanin hannuwana a ka, wani in suturta kan nawa. A tune, kauraren murya wadda na tabbatar duk Ƙaraye mutum ɗaya ne mamallakinta, ta kira ni daidai lokacin da na kai ƙofar gidan liman. Na yi hanzarin juyawa. Bello ne, ban ce komai ba, illa na ja na tsaya. Sai na tuna bani da komai ya fi balle kallabi. Ai ko na shige gidan da sauri. Na ɗaga asabarin ɗakin Liba na faɗa du a firgice. Liba ta yi salati tana faɗin ke lafiya? Ba dai indan ta rasu ba. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi. A'a inna Liba, iska ce ta ɗauke mayafin kuma ta ɗauke min ɗan kwali. Ni ma saura kaɗan ta ɗauke ni. Ga kuma wannan dogon mutumin, wa ma ke da suna ɗan gidan waziri yana ta bina. Muryar shi abin tsoro ce, wallahi ni in na firgita ni take. Laba ta yi dariya da ta fiddo da wawulan bakinta ta ce a na zauna. Na zauna. Ta dube ni ta ce to ki nutsu. Na san halinki. Ki saurari Bello ɗan gidan waziri, dan yaron kirki ne. Ba zai cutar da ke ba. Babanki da malam za su ji daɗi idan baki wulaƙanta shi ba. Ba yarinyar da Bello ya taɓa cewa yana so duk faɗin Ƙaraye. Haka duk danginsu. Ke mai martaba ma ya bashi ya ce baya so. Idan kika samu ya soki, to Allah ya taimake ki. Mutum ne ɗan asali, ɗan babban gida, mai gawurtacciyar nasaba, mai ilimi sosai. Kina ji na kuwa? Annabi ki san wannan ba, shi ne fa ya zagi babanmu. Ni ba wani abu na ce ba. Cewa ne kurum ki saurare shi ki ji me zai ce da ke. Shi kenan inna. Malam ya kwanta ne? Ya jira ki tun ɗazu biki zo ba. Amma ya rubuta ya ba wa Sani ya ce ya baki. Ina jin mantawa Sanin yi. Ta bani mayafi na yafa na fita. Har yanzu yana nan tsaye jikin dakalin gidan, sai na ji tausayinsa. Dan ni mutum ce mai tsananin tausayi, saboda ko kiyashi bana iya kashewa da gangan, balle in wulaƙanta mutum. Sanye yake da wata irin jibgegiyar rigar ruwa ta kare jiki daga dukkanin ruwan sama. Sai kyalli take kamar leda a cikin hasken hadarin. Ya harɗe hannuwansa akan ƙirjinsa. Ya ƙura wa hadarin ido kamar mai son karanto wani ɓoyayyen al'amari a cikinsa.
Jin motsin fitowa ta yi saurin sauke kai. Biyo ni kurum yayi, bai ce da ni komai ba, kazalika ni ma. A lokacin kuma hadarin ya gama gangamowa. Take yayyafi ya fara saukowa yafi yafi a jikinmu da kuma rumfunan kwanon da ke layin. Ƙara abin babu daɗin ji. Na duƙunƙune hannuna cikin tsananin razana, alamun tsoro zane ɓaro-ɓaro a cikin idanuna masu haske. Da ni kaɗai ce zurawa zan yi da gudu, shi ko a jikinsa. Sai a lokacin ya yi min magana. Atine ba kya magana ne? Baki iya gaida na gaba da ke ba? Na lura idan za a kwana ana tafa ba za ki magana ba. Ni ko na yi shiru. Ya sake cewa ba kya gudun ruwan nan ya taɓa min lafiyarki? Na yi hanzarin ɗago da idona na dube shi ta wutsiyar ido. Kallo na yake da idanuwansa masu kwarjini. Na ji wani abu ya tsarga har cikin ƙwaƙwalwata. Ba ankara ba na ji yana rufa min wani abu mai ɗumi. Take na yi suman tsaye, shiɗewar wucin gadi, sannan na razana. Sai da na dawo daidai sannan na fahimci cewar jibgegiyar rigar ruwan nan ce a cikin jikina, ni Atine Mamman mai kalwa. Ban da wani lallausan ƙamshi babu abin da ke tashi daga jikin riga. Daidai sanda muka kawo ƙofar gidanmu ruwan ya jiƙa shi sharkaf, amma bai ko damu ba. Na miƙa hannu zan zare mishi rigar shi, hannun shi na dama ya sa ya danne nawa. No, ajiye na baki, zan karɓi kayana idan na dawo. Amma an tambaye ki rigar waye me zaki ce? Iyakar ruɗiya na gama ruɗewa. Da na fitsari ya cika min mara fam. Na sunkuyar da kaina jikina sai kyarma yake. Ya yi hanzarin ɗauki hannunsa yana faɗin to ni zan tafi, tunda ba zan samu alfarmar kalma ko ɗaya daga bakinki ba. Shin kin nemo amsar tambayar da na baki kwanaki? Da na ce ki binciko wane ne Bello Waziri? Na san kin binciko, amma amsar ta yi saɓani da tunaninki. Ya yi murmushi, duk da ba shi nake kallo ba, tafin ƙafata na ƙurawa ido, amma na ji sautin murmushinsa a hankali. A zuciyata na gasgata zancensa. Ƙwarai na ji saɓanin abin da na yi tsammani, amma hakan baya nufin na yadda, tunda ni ban ga hakan a kaina ba. Ba kuma tare da ya kuma neman jin komai daga gare ni ba, ya ci gaba da cewa yau ma ga wani asamin ɗin. Ki je ki binciko, menene yasa Bello Waziri ya sa miki rigar shi? Abin da bai taɓa yi wa wata yarinya a faɗin garin Ƙaraye ba. Menene yasa kika kasa dubar ƙwayar idanun Bello Waziri ko kaɗan, saɓanin kwanakin baya da kike gaya mai magana sa ranki? Atine na baki da wannan, sai da safe. Na fi mintuna 5 a tsaye a wurin kamar an kafe ni, kamun in dawo hayyacina in shiga cikin gida. Sa'atu Katini sun yi bacci, baba ne kaɗai nake jiyo sukurniyar shi a cikin turakarsa. Na zare riga a hankali, na janyo a ci balbal na ƙyasta a shana, haske ya gauraye ɗakin. Na dubi rigar da kyau. Ta haɗu, ta burge ni. Iyaka rayuwata ban taɓa ganin riga mai kyawunta ba. Wannan ƙamshin shi ma ni'ima ne ga ma'abocin shi. Na samu kaina da rufa da riga a kaina ina shakar ƙamshinta ina murmushi a hankali. Wai shi wannan bai san ni yarinya ba ce? Yake cika min ƙwaƙwalwa da maganganun da suka fi ƙarfin hankalina? Ni ina na san wani dalilin sanya min riga. Ba ruwa ake ba ya taimake ni? Wanda duk ya taimaki wani kuma ai Allah zai taimake shi. Ya haɗa yatsunmu don ka in ciro masa rigarsa. Ina na san wani dalilin bayan wannan. To amma ni kaina yau na san ina cikin wani irin baƙon nishaɗi. Ga farin ciki ya baibaye ni kamar an ce min gwaggona ta warke sumul. Na ninke rigar na janyo wata tsohuwar akwatin amarya na tura ta a ciki na rufe na mayar. Washe gari Atika ta riƙa kallo na kamar ta ga aljana. Candi ta ce wai ke jikinki tashin kamshin aljanna yake ne? Ko dai kin ga annabi a barcinki ne na jiya? Dan malam ya ce idan an yi dace an gan shi haka za a tashi a yi ta kamshi. Na yi dariya na bita da e. Yammacin ranar mun yi ciniki mai tarin yawa. Na haɗa kuɗi na bawa baba ya tafi Kano. Washe gari da safe na yi wanka, na saka wata atamfata mai ɗan dama. Firin ce ruwan bula. Dama ba kwalliya nake ba sam, don ko basilin in ba lokacin sanyi ba bana shafawa. Na goya Jafaru, sannan na ɗauki kibiya na shiga tsefe kaina ina tajewa. Sani ya shigo baki har kunne. A duk sanda ya zo min a irin haka na san ya ciwo kuɗin wani karikicen abokin nasa ne, wai zai haɗa mu. Take na tsuke fuskata. Ya samu jijiyar bishiyar darbejiyar da nake zaune a ƙarƙashinta ya zauna jikinsa har rawa yake. Wai ke Atine ba kya gajiya da tsifar kai ne? Na ce masa mm. Ya lankwasar da kai. Shin kin san Bello? Yallaɓai Bello, ɗan gidan Waziri? Nan ma na sake ce masa mm. Sannan na ƙara tsuke fuska. Duk ya biya da barbarce, ya ma rasa ta inda zai fara. Da gani ba kuɗi ya ci ba, yau mutunci ya gani. Ya ƙare kwane-kwanensa sannan ya ce to ki je yana jiran ki a waje, kuma baba ya san da zuwansa. Sannan ya ce in gaya miki, muddin ya ji kin yi wannan dabbancin naki sai na kabari ya fi ki walwala. Da aka yi haura takalmansa ya miƙe. Na ce in dai rigarsa ce da ya ara min ni ba roƙarsa ne ba, balle ya biyo ni har gida ya ci min mutunci.
Tana nan, bari in ɗauko masa abasa. Sani ya gaba abinsa ko saurare na biye ba. Sai dai can ƙasar raina murna kamar in tsalle. Ni kaina na san na kamu da son mutumin da ba tsara na ba ne ta fannin komai. Amma Allah shaida ta ne, ba ni na ɗora a kaina ba. Surutu ne na san za a yi shi a garin Ƙaraye har a gode wa Allah. Oho, za su yi su bari ne. Dan daga zaure nake jiyo ƙamshi, yana gaba yana ƙara dosata. Dan farin wankakken hijabi na ne a kaina, hannaye na rungume da rigan. Na hange shi shi da 'yan iskan abokan nan nasa, ɗan tsamurmurin nan da ɗan gajeren. Sanye yake da ƙaramar riga da wani baƙin wando mai kauri na 'yan birni. Kyakkyawar fuskarsa ta yi kyau a cikin hantsin kamar kullum. Na ƙara tsuke fuska. A natse na gaida su, fuskata babu annuri. Ita kanta gaisuwa ba don gargaɗin da Sani ya mun ba da ba zan yi ba. Ɗan tsamurmurin ne ya fara magana. Ranki ya daɗe uwar gijiyanmu, yallaɓiyar mu tuba miki. Ba tare da wata magana ba na miƙa mai rigar na ce ga rigar ku. Suka yi murmushi a tare. Ya ce bar zancen riga tukunna. Na ce miki mun zo tuba ne. Sai a lokacin na dube shi. Da kuka yi wace shirka? Ai ku saraki ne, masu mulki. Don haka ko me kuka yi wa talaka a hanyar garin Ƙaraye ba ku yi laifi ba. Tun da garinku ne. To amma nan cikin gidan mai kalwa ne. Mallakinsa ne wanda ya gada tun iyaye da kakanni. Babu wanda ya bashi a cikin masu mulkin Ƙaraye. Don haka babu wanda ya isa ya zo nan ya zage shi mu ƙyale. Ga rigar ku na ce. Na dangwarar da ita a nan na juya abina. Sai bayan da na shigo gida sannan na fara tambaya kaina me yasa ne haka. Dan me ban saurare su na ji uzurinsu ba. Ko Ubangiji ma ai muna masa laifi, kuma mu roƙe shi ya yafe mana. Balle ni wata tsiya a tuni. Ko da yake na nuna martabar babana mai girma ce a gare ni, sai dai ina wahalar da kaina ne a banza, dan san Bello nake, san shi kuma na wahalar da ni a 'yan kwanakin nan. Kwanan baba uku kamin ya dawo, har hankulanmu ya tashi, amma sai ya dawo cike da farin ciki. Raina ya fari ƙal, dan na tabbatar gwaggona ta samu sauƙi. Da yamma baba ya kira ni ɗakin shi, mun yi 'yar hirarraki game da lafiyar gwaggona, kamin ya gangaro magana da ban yi tsammani ba. A tuna na ji daɗi ƙwarai da kuka shirya kanku da wannan yaron ɗan gidan Waziri, domin yaron mutunci ne, ɗan babban gida, mai ilimi, wanda duk faɗin garin nan babu saurayi mai iliminsa, wanda in ban da ikon Allah babu abin da zai yi da ke. Idan kika yi la'akari da matsayinmu na talakawa likis, waɗanda ba su aji ba, ba su kuma ba wani ajiya ba. A cikin rafin asirin Allah muke ɗaura tukunya akan murhu, mu ɗaura sutura daidai da ƙarfinmu. Allah ya ba mu wadatar zuci, kuma kowa ya sani. Ba mu yi kwaɗayi ba, balle a ce kwaɗayinmu ne ya haɗa mu da su Waziri. A jiya yaron nan ya je Kano, ya biya duk wasu basussukan da ke kanmu, ya siyi magungunan da muka kasa siya. Sannan ya canza gwaggonki asibiti zuwa na Larabawa masu mutunci da sanin haƙƙin bil'adama. Ya saya gwaggonku duk wani abincin da likita ya buƙata ta ci, wanda ni a rayuwata ma ban taɓa jin su ba. Ya kuma yi umarni ga wata 'yar uwarsa da ke karatu a can Kano da kullum ta dafo abincin safe, rana da na dare ta kawo mana. Sun zauna sun yi hira da mu, sun zaga da mu gari. Yau ɗin nan Waziri da kansa ya je duba gwaggonku. Tare ma muka dawo da shi a motar mai martaba. Don haka nan da kwana 2 za a sallamo gwaggonku. To mutanen da suka yi maka wannan karamcin akan suna son naka, ba su kyamace ka ba duk da yadda Allah ya yi ka. Ai bai dace ka ƙi amsa buƙatarsu ta alkhairi a gare ka ba. Don haka ni na gaya musu tuni na ba su ke. Dusan da suka shirya su fito a yi aure. Waccan solobiyan ma idan ta gama ruwan idon nata ta fito da ɗaya daga cikin tarin samarin nata. Duk a haɗa ku a muku aure. Na yi shiru kaina a duƙe. Na yi mutuwar zaune ina sauraron babana cikin abin da nake ji kamar a mafarki ko almara. An ba da ni ga Bello Waziri. Abin ma abin tsoro. Bayan duk wulaƙancin da na masa, shi ne ya biyo babana da siyasa irin tasa ya aure ni? Ya rama duk wulaƙancin da na masa kenan? Hawaye suka cika min ido tab. Burina na karatun reno ya karye ban cin masa ba. Burina na zuwa makarantar boko ya bi ruwa shi ma. Auren wuri, abin da na ƙi jini a rayuwata. To amma me, da wanda na tabbatar ruhi, ƙalbi, tsoka da gangar jikina suna mutuwar so da ƙauna. Bello Waziri, ɗaya da ɗaya a mazan Ƙaraye baki ɗaya, wanda ya yi ilimi, mawuyaci ne ya hana matarsa yin ilimi. Na rattaba haɗuwarmu da Bello a matsayin ƙaddara daga Allah. Ita kanta haɗuwar tamu ba ta daɗi ba ce. Babu wata kalmar arziki da ta taɓa haɗa mu balle kalmar so. Amma gashi har manya sun shigo cikin magana. Na tabbata ina son Bello, amma ina shakkar ƙaunarsa gare ni. Idan na tuna farkon haɗuwarmu, ƙafata kamar mabirgi ya ce, to me zai yi da ni in ba yaudara ba?
Yanzu yadda babana ya gama saki da al'amarin su Waziri, wani bayani zan masa ya gamsu? Ba ma wannan ba, in na yi hakan na yi butulci ga alkhairin da suka yi wa babana, suka mai da shi mutum mai daraja a cikinsu, har suka damu da rashin lafiyar gogona, wadda bani da kamata duk faɗin duniya. Gogona fa, gogona ya taimakawa. Tarƙa shi. Abokan hira, ko ma tunaninku irin na Atine ne? Anya ba akwai wani abu da Bello yake ƙulla mata ba? Shin da gaske ne ma auren zai yi ko wulaƙanta ta zai? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.